Dan haka za mu ɗibi fawaid. Sai ce babu komai a gurina ne, ba za ku samu wani ilimi a gurina, babu wani asal a wurina. Suka ce haba Ibn Abi Dawud, sai dai mu samu usul a wurinka, asaloli da dama. Suka matsa kamar yadda yake ba da labari, suka matsa masa, suka faɗa masa, har sai da ya zama dai ya ba su lokaci, ce to shikenan a zo a yi karatu. Yana gaya musu hadisi suna rubutawa, sai suka rubuta hadisi 30,000. Kaga yanzu misali an in ka tafi iri na za ka samu hadisi 50 da kyau ba za ba. Wannan hadisi 30,000 da Ibn Abi Dawud ya ba su, kamar yadda shi yake faɗa, ya ce daga haddan sai ba wai littafin sa ne yake rubuta a gaban malami ba ko Allah sa, a'a daga haddan kansa ba. Bayan ya gama wannan ya juya ya dawo ya taho Baghdad ya zauna. Baghdad ƙasa ce wadda aka santa, ko gari ne da aka santa da neman da ilimi, garin su Imam Ahmad. Gari ne wadda aka santa ta shahara da ilimi, akwai malamai da yawa, akwai ɗaliban ilimi da yawa. Za ka iya ganin mutum a Baghdad ya tsaya sai da alƙalaminsa har ya wuni bai gama ferewa ba, saboda istidadi na neman ilimi. Da Ibn Abi Dawud ya dawo suka ji labarin abin da ya je aka yi, sai suka ce Ibn Abi Dawud ya je yayi wasa da hankalin mutane, ya je wai ya karantar da su hadisi kaza kaza, wannan ya rena musu hankali, mana abin yayi yawa suke gani. Sai suka samu wani daga cikin mutane, sai suka bashi kuɗi akan ya je ya kwafo wannan abin da ya rubuta musu a wannan ɗaliban. Alama ana samun irin wannan ko ana samun irin wayannan abubuwan mataki. Sai wannan abubuwan da yake faɗa ɗin nan duk ƙarya ne, duba yake a littafi, ba da kaya yake kawo ba, sai in ya je ya muraji'a sannan ya zo ya faɗa da sauransu. Sai zama Ibn Abi Dawud aka masa irin wannan, sai aka je aka biya wani sai je ya kwafo. A lokacin babu abun photocopy. Kaga mu yanzu ɗalibai mun kasala ya shiga jikinmu, littafin da bai wuce ma'ana shafi 50 ba sai ka ji amma photocopy. Photocopy ma sai ka ce da Allah a lissafa mu gani, in zan iya sai in ba zan iya ba ina garan jin sakatin waya. A su da hannu mutum zai rubuta saboda himma, saboda ulul himma. Sai ya zama aka je aka kwafo wannan takaddan wanda yake ɗauke da hadisi 30,000. Sai aka zo aka ce to ka je ka yi kaza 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 kaza, muna so da Allah ka kawo mana wayannan hadisai guda 30,000 na aka fito kwalo ko za a ga masa. Sai ce tafi kenan a zauna mana ba matsala. Suka zauna ga littafin a hannunsu. Ibn Abi Dawud yana kawowa, yana kawowa, yana kawowa, yana kawowa, yana kawowa, sai da ya kawo hadisan nan gabaki ɗaya. Sai suka ce dakata, kai kuskure a guda shida. Eh, a cikin wannan guda shidan, a cikin wannan guda shidan, inji Ibn Abi Dawud ya ce guda uku aka karantar da ni, ba laifi na ba ne, guda uku kuma su ne na san na yi kuskure akan su. Kai ta kai a ce adadin waɗannan hadisan a ce ya zo ya ƙara mai mata ma'ana tun daga nan sai suka sallama suka yadda cewa wannan daga haddar sai kawo. Shi yasa idan kana so ka mori ilimi kada ka yi kasala wurin hadda, domin duk abin da ka haddace shi insha Allah ta'ala na tare da kai. Shi yasa Imam Shafi'i kamar yadda ake nakaltowa daga gare shi cewa al-ilmu ma kana ma ka fil hammam ko abin da ya kama da haka. Sai ilimi.